Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake a wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 96, 80 da 16. Jiya idan ba ku manta ba, mun fara bayani kan hadisin Anas ibn Malik rahimahullah, wanda Malik ke cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu annahu qala. Zaid ibn Thabit yana rawaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace sun yi sahur tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Thumma qama ila salah. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi zuwa ga sallah, ya tashi zuwa sallah. Qala Anas, sai Anas ibn Malik ya ce, qultu li Zaidin, na tambayi Zaidu dan Sabit, kam kana bainal adhani was suhuri, kam kana bainal adhan was suhur, gwargwadon alkadarin menene a akwai tsakanin kiran sallah na biyu da aka yi da as-suhur, da yin sahur ɗin da suka yi. Qala Zaid ibn Thabit sai ya ce gwargwadon qadru 50 aya, qadara 50 aya, gwargwadon abinda zai kai aya 50. Wanda kamar yadda muka yi bayani a jiya, malamai na wannan zamani sun yi ƙoƙarin kusanto da sura ta wannan lokacin wanda zai ɗauki misalin karatun aya 50. Wace malamai sun bayyana da cewa kamar misalin rubu'u sa'a, misalin awa, misalin minti 15. Ibn Hajar rahimahullah yake cewa min adatil arab, yana daga cikin al'ada da ɗabi'a ta Larabawa, taqdiru awqatihim bi a'malihim, suna kaddara lokutan su da ayyukansu da suke aikatawa. Kamar su ce qadru halabi shatin, kamar mutum ya ce gwargwadon abin da za ka iya tatsar akuya ko tunkiya, ko su ce gwargwadon abin da za ka iya tatsar taguwa, ko gwargwadon abin da za ka iya soke raƙumi. To haka suke kaddara abubuwansu a lokacin. Saboda me? A lokacin babu agogo. A lokacin babu agogo, da haka suna kaddara ababensu da irin waɗannan al'amurra ne. Kamar yadda a nan ƙasashenmu za a ga a da da mutane ba cika kiyaye tarihi da kyau ba, ko shekara, a ce an aihuwa ne shekarar kaza, kamar shekarar ambaliya ko shekarar gobara ko shekarar da shugaba wane ya rasu ko shekarar da wane ya zo gari kaza, da irin waɗannan ababe. Amma yanzu alhamdulillah za ga mutane suna kiyaye tarihi sama da lokuta sama da da. Wannan hadisi kamar yadda muka yi, hadisi ne wanda ya cika sharuɗa na malam. Hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Mawaqit, babu waqtil fajri, da kuma kitabu qadri kam baina as-sahur ko as-suhur wa salatil fajr. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabus Siyam.
Wannan hadisi yana daga cikin lata'if, ababen birgewa da suke ciki. A cikin shi akwai riwayatu sahabiyyin an sahabiyyin akhar, riwayar sahabi daga sahabi, riwayar sahabi daga sahabi. Kaga anan Anas ibn Malik sahabi ne, kamar yadda Zaid ibn Thabit sahabi ne. Sannan kowanne daga cikinsu ansari ne, kowanne daga cikinsu yana daga cikin al'ansar, mutanen garin Madina. A jiya mun ɗan taɓa kaɗan daga cikin tarihin Zaid ibn Thabit radiyallahu an, wanda ba laifi a yau mu ƙara wani abu daga ciki wanda al-Imam Zahabi rahimahullah ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala. A cikin Siyaru A'lamin Nubala, tarjama ta 181, ita ce tarjamar Zaid ibn Thabit. Imam Zahabi ya sa alamar cewa wannan tarjama ce wadda zan yi ta saboda Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ya ce Zaid dan Thabit dan Ad-Dahhak dan Zaid, ya koro dangantakar shi har zuwa ga Annajjar ibn Tha'laba. Bayan haka ya siffantar da Zaid, yake cewa, ya ce al-Imamul Kabir, Zaid ibn Thabit shi ne wannan babban jagora, babban limami mai girma, wa shaykhul muqri'in, kuma malamin malaman ƙira'a, masu karatun Qur'ani, wal faradiyina, sannan kuma malamin malamai na rabon gado. Da hadisi ya zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa afradukum, yana mai nuna masahabbai cewa wanda ya yi su kware rabon gado sama da dukkan sauran sahabbai shine Zaid dan Sabit. Mala ya ci gaba da cewa kuma muftil Madina, yana ɗaya daga cikin masu fatawa a garin Madina, wanda kunyar shi shine Abu Sa'id ko ka ce Abu Kharija, wanda Kharija ibn Zaid yana ɗaya daga cikin fuqaha na garin Madina. Kaga wannan dan malam ne da yayi da ya halin malam. Manya-manyan fuqaha na garin Madina, Zaid ibn Kharija radiyallahu rahimahullah, Kharija ibn Zaid yana daga cikin su. Shi kuma mahaifin Zaid ibn Thabit, shi kuma yana daga cikin shi ma fuqaha da masu fatawa. Malai ce al-Khazraji, wanda yana daga cikin mutanen Khazraj, daga cikin al-Ansar, sannan kuma katibul wahyi, yana ɗaya daga cikin mutanen nan da idan wahayi ya sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ce ma Zaid ya rubuta, da shi da sauran sahabban da suke rubuta wahayi. Ya yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ji a wannan hadisi, kamar yadda ya yi riwaya daga sahabban Annabi guda biyu ɗin nan, Abubakar da Umar. Sannan kuma yana da darajoji masu yawa. Na daga cikin abin da ke nuna maka daraja ta Zaid ibn Thabit da zurfin sha ilimi, Abu Huraira yana riwaya daga gare shi, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yana riwayar hadisi daga gare shi, kuma ya koyi karatun Qur'ani a wajen shi, ya koyi karatun Qur'ani a wajen shi. Dan Zaid ibn Thabit ƙwararre ne a Qur'ani. Anas ibn Malik ya ba da labarin cewa yana daga cikin mutanen da jama'ul Qur'ana fi ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da suka hardace Qur'ani tun Annabi yana da rai. Zaid ibn Thabit yana daga cikin su, kamar yadda Abdullahi ibn Umar yana riwaya daga gare shi, da kuma Abu Sa'id al-Khudri, da Anas ibn Malik, da Sa'ad ibn Sa'ad, da Abu Umama, da kuma Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi, da Marwan ibn al-Hakam, da kuma Sa'id ibn al-Musayyab, da kuma Qabisa ibn Zu'aib, da waɗanda suka kama da su daga cikin tabi'ai, kamar yadda Kharija ɗan shi yana riwaya daga gare shi, da kuma Sulaiman, da kuma Aban ibn Sulaiman, da Sulaiman ibn Yasar, da kuma Ata ibn Yasar, da Ubaidullah ibn Sabbaq, da Alqasim ibn Muhammad, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan malamai daga cikin tabi'ai, da kuma Urwa, da waɗansu malamai da ba waɗannan ba, wanda wannan shi ke nuna maka Ma'ana makarantar Zaid ibn Thabit tana ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu na ainihin sahabbai. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wanda shine Ali ibn al-Madini, yake cewa lam yakun min as-sahabati ahadun lahu ashabun hafizu anhu wa qamu bi qawlihi fil fiqh illa thalathatu: Zaid wa Abdullah wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas. Yace daga cikin sahabbai babu wanda aka samu ɗaliban shi sun hardace ilimi ne kuma suka dinga fatawa da ilimin shi kamar mutane guda uku, kamar mutane guda uku, wanda daga cikinsu akwai Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Kamar yadda muka yi cewa yana daga cikin darajar Zaid ibn Thabit, lokacin da aka tashi tattara Alqur'ani a lokacin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar shi ya kira. Da haka yana daga cikin jagororin kwamitin tattara Alqur'ani. A lokacin da aka tattara Alqur'ani din, an tattara shi ne ta hanya biyu: rubutun da sahabbai suka rubuta da kuma abin da suka hardace daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka rubuce shi cikin takardu aka aje. Waɗannan takardun suka kasance suna wajen Abubakar radiyallahu anhu har zuwa lokacin da ya sallama wa Umar su. Bayan Umar kuma waɗannan takardun suka kasance suna aje a wajen Hafsa, ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, diyar Umar bin Al-Khattab, har zuwa lokacin da Uthman radiyallahu anhu ya sake tattara sahabbai domin an fara samun sabanin qira'at. An fara samun sabanin qira'at, wannan ya karanta qira'a kaza, wannan ya karanta qira'a kaza, wannan ko kuma ce wannan ya karanta da lisani kaza. Sai Uthman radiyallahu anhu ya sake tara sahabbai cewa a zauna a rubuce Qur'ani. Waɗancan takardun da yake an tattaro ne, to yanzu a zauna a rubuta Alƙur'ani mai girma, sannan a raba ma kowace jiha ko na gari, a tura musu manya-manyan garuruwa, a tura musu nusakh wanda da shi kowa zai dogara, kowa ya aje wani abin da ba wannan ba. Ya zama to sahabbai suka taru suka yi wannan jan ƙoƙarin, suka yi wannan babban aiki wanda akan shi dukkan musulmai suke gudana. Sai ya zaga a yau ana karatun Alkur'ani da wannan aiki da sahabbai suka yi, wanda musulmai masu imani da su wanda suka yi imani da Allah da manzon shi gaba ɗaya sun yarda da wannan Alkur'ani, sai dai zindiƙai waɗanda ba a ƙirga su cikin sahun musulmai wanda suke sukar wannan Qur'ani da yake hannun musulmai gaba ɗaya. Amma dangance da shekarar da Zaid ibn Thabit ya rasu, wannan malamai suna da saɓani a kai. Akwai malaman da suke gani kamar Imam Ahmad ya ce ya rasu hijira tana shekara 51, a lokacin da su Yahya ibn Ma'in da makamantan suna ganin a shekara ta 55 ne. Abu Zinad kuma yana ganin shekara ce ma ta 45. Wannan ƙari kenan daga cikin abin da muka ɗauka a jiya na tarihin Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. To a nan wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu. Idan muka dawo cikin umda kenan, za mu ga cewa wannan hadisin yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jinkirtar da yin sahur. Da hadisai da dama sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa abin da as sunna, abin da an mustahabbi, abin da yayi so shine musulmi ya jinkirtar da yin sahur, sannan kuma ya ainihin gaggautar da buɗe baki. Har yake cewa ma ya zalun nas bi khairin, mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi ma ajjalul fitra, matuƙar suna gaggauta buɗe baki. A waɗansu hadisan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da musulmai cewa me? Su jinkirtar da yin sahur. Kaga a aikace Annabi ya jinkirtar da sahur kamar yadda yake cikin wannan hadisi na Zaid ibn Thabit. Sannan kuma a babi na sunna qauliya ya kwadaitar da mutane cewa su jinkirtar da yin wannan sahur din, su jinkirtar da yin sahur. Shi yasa Ibn Rushd rahimahullah ya nakalto ijma'i, yake cewa malamai gaba ɗaya ajma'u, sun yi ijma'i Ala anna min sunan as-sawm, yana daga cikin sunnonin azumi, ta'khiru as-suhur, su jinkirtar da yin sahur ɗinsu, wa ta'jil al-fitri, da gaggauta buɗe baki. Wannan malaman musulunci sun yi ijma'i akan haka, kamar yadda Ibn Muflih a cikin al-Furu' shi ma ya nakalto wannan ijma'i na malamai. Da haka wannan sunna ce da ya kamata musulmi ya kula da ita. Da zarar rana ta waɗi, to ka buɗe baki. Da zarar rana ta waɗi, kada ka yi jinkiri. Kawai abin da ake so ka tabbatar cewa ka gaggautar da buɗe baki. Da rana ta waɗi ba abin da za ka jira. Ba sharaɗi ba ne dole sai an jira ladan a masallaci ya kira. Da ina ganin ladan ɗin shi da kanshi sai ya buɗe baki sannan yake zuwa ya kira. Da haka al'ibra bi ghurubi shams, abin lura shine rana ta waɗi. Abin lura shine rana ta waɗi. Da Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl, ku cika azumin ku zuwa dare. Al-layl kuma bidayatuhu bi ghurubi shams. Rana tana ana gane dare ya shigo da faduwar rana. Da zarar rana ta faɗi, to lokacin azumi ya ƙare a shari'a ta musulunci. Yana daga cikin matsalar da suke da alaƙa da wannan hadisi ɗin, wani kuskuren fahimta da aka samu waɗansu sun yi wannan hadisi ɗin. Suka ce wannan yana nuna cewa al-imsak, mutum zai riƙe baki, zai daina ci, ya daina sha kafin alfijiri ya bullo da minti 15. Muna fahimta? Kamar tunda Anas ibn Malik ya ce Zaid ya ce mai kadara 50 aya, gwargwadon abin da zai yi aya 50, wanda muka ce malamai sun kaddara shi da mai rubu'u sa'a, kamar minti 15. To sai su ce kenan mutum ya riƙe bakin shi kayan alfijiri ya bullo da minti 15, wanda wannan hadisin ba haka yake nufi ba. Anas ya tambayi Zaidu ne, ya ce kan bainal adhani was suhur, me yake tsakanin kiran sallah da sahur ɗin da kuka yi? Kaga wannan annabi abin da yayi ne a aikace a wannan ranar, baya nuna cewa kullum haka yake yi. Muna fahimta? Sannan kuma ba umarni ba ne yayi cewa kullum ya zamanto daidai wannan alƙadar a tsakanin gama sahur ɗinka da me da kiran sallah. Ba maki wani lokaci yayi abin da ba zai kai haka ba. Mai yiwuwa bai wuce ka karanta misali aya 10 ko abin da ya kama da haka. Tunda abin da ya kuɗaitar shi ne mai a jinkirtar da sahur ɗin. Kuma ƙa'ida da Allah ya gaya a cikin Alƙur'ani shine mai wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Za tun rana ta faɗi za ka yi ta ci, ka yi ta sha, gaya makura wadda in ta kai a lokacin aka haramta ma ci ko sha, sai in an alfijiri na biyu ya bayyana. Shi yasa ma malamai da dama suka ambata cewa mutum ya ce a riƙe baki kahin alfijiri ya bullo da minti kaza, waɗansu malamai suka ce bid'a ce. Daga cikin malaman da suka tabbatar da cewa bid'a ce akwai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah cikin Fathul Bari, ya ce yana daga cikin bidiyoyin da mutane suka kirkiro jinkirtar da, ko kuma mu ce riƙe baki kahin alfijiri, ya ce da gwargwadon rubu'u sa'a, gwargwadon minti 15. Wanda wannan babu shakku Ibn Hajar ya tabbatar da cewa bid'a ce. Ba wai Ibn Hajar kaɗai ba, hatta a wannan zamanin Al'allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah, cikin kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa ɗin shi, a fatoyin shi da aka tattara, ya tabbatar da cewa wannan bid'a ce babu kushe. Kamar yadda Al-Lajnatu Da'ima su ma sun tabbatar da cewa wannan kuskure ne, bai dace da sunna ba a ce a riƙe baki kahin alfijiri ya bullo da minti 15 ko da waɗansu mintuna. Za a ga kamar yanzu misali agogin ne da ake yi wanda suke nuna maka lokacin bullowa alfijiri, lokacin sallar azhar da na la'asar da na magariba. Waɗansu za ga har suna keɓance lokaci su ce waqtul imsak, lokaci na riƙe baki, wanda wannan ya saba ma shari'a.
Ibn Baz rahimahullah da aka tambaye shi kan wannan mas'ala, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa ɗin shi, yace la a'lamu lahu aslan, a ce a riƙe baki kahin alfijiri ya bullo, yace bai san wani asali ba sunna wanda ke nuna wannan. Da haka dai wannan ya ci karo da sunna a ce dole mutum ya riƙe baki. A abinci bai haramta gare ka ba, abin sha bai haramta gare ka ba sai alfijiri ya bullo. Matukar ba ya bullo ba, to ya halatta gare ka ka ci ka ainihin sha. Duk wanda ya ce ma bai halatta ba, ka ce ya kawo nassi daga Qur'ani ko sunna, ya kawo nassi daga Qur'ani ko sunna. To wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake nunawa waɗannan abubuwa da muka gani. Sannan kuma shar'antuwar ko mu ce mustahabbancin jinkirtar da sahur, shi ma Ibn Abdulbarr rahimahullah a cikin Al-Istizkar yake cewa hadisan da suke nuna a jinkirtar da sahur, a gaggauta buɗe baki, hadisai ne ma mutawatirai, hadisai ne wanda sun kai matsayin hadisai ne wanda suke mutawatirai. Sannan kuma malamai suka ce yana daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantarwa, yana nuna ladabi gawa ga manyan mutane, wanda ya girme ka a shekaru ko kuma malaminka ko dattijonka ko shugabanka ko abin da ya kama da haka. Ku duba Anas ibn Malik, mi Zaid yake ce mishi? Zaid ibn Thabit ya yi mun yi sahur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna kamar su mabiya ne. Muna fahimta? Mun yi sahur tare da Annabi, bai ce Annabi ya yi sahur tare da mu ba. Dan ya ce ya yi tare da mu, kamar shi ne ke biye da su. Ko yanzu ka ce mun yi tahiya tare da wani, za a fahimci shi ne ogan tahiya. Idan ka ce mun yi tahiya tare da baba, to an san kai ne ke biye da me baba. Mun yi tahiya tare da malam wani, kenan shi ne. Amma kana ta saka ce babana ya je tare da ni, kenan kai ne me, kai ne jagoran tahiya. Malam wane ya je wuri kaza tare da mu, to wannan ya nuna kamar shi ya kubayu ne, kamar shi ne yake biye. To wannan yana nuna irin yadda sahabbai suke da ladabi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan ya nuna irin yadda sahabbai suke bibiyar diddigin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnonin shi. Ka dubi hatta lokacin da ya ci abincin ya gama, daga gama cin abincin har zuwa ketowa alfijiri, suna iya masu kaddara mai gwargwadon lokacin. Da haka waɗannan sahabbai suka kiyaye muna addini daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suka ce wannan yana nuna musulmai suka iya taru su yi sahur. Za a iya taruwa wuri ɗaya, sawa'un wannan ya kawo abincin shi, wannan ya kawo abincin shi, ko wani ya yi dahuwa, jama'a su taru su ci. Wannan duk yana daga cikin abin da wannan hadisin ke karantarwa. Wannan yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantarwa, sahabbai sun taru tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga a wajen buɗe baki ma ya yi wannan shi ma ba ya da laifi, ya yi wannan shi ma ba ya da laifi. Kamar yadda kuma wannan hadisi din malamai sun tattauna wata mas'ala tana da alaƙa da shi. Suka ce sahur ɗin nan yaushe lokacin shi yake shigowa kuma yaushe lokacin shi yake hita? Jumhur, mafi yawa daga cikin malamai, sun tsaye akan cewa idan aka shiga kashi na biyu daga cikin rabin dare, to lokacin sahur ya shigo kenan. Idan ka raba dare gida biyu, aka shiga cikin kashi din na biyu, to lokacin sahur ya shigo. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, wanda daga cikin su Malikiya suna ciki. Waɗansu daga cikin malamai kuma, kamar wani sashe daga cikin 'yan Hanafiya da 'yan Shafi'iyya, suna ganin cewa sahur lokacin shi ne as-sudusul akhir min al-layl. Idan ka kasa dare kashi shidda, ka raba shi gida shidda, to kashi na shidda din na ƙarshe, a lokacin sahur yake shigowa. Wannan kuma sun kawo hujja da cewa wannan lokacin shine abin da a larabce ake kira da as-sahar, lokacin as-sahar, wanda as-sahar ɗin nan shine lokacin da ake yin sahur din, shine lokacin da Allah yake kira da me?
Wa bil ashari hum yastaghfiruna. To kenan ga gini kan wannan, irin wanda in ya zo shiga kwana zai ce babu tabbas din zan tashi, bar kawai ayi sahur ayi tazarci. Kaga aksari mutane ba su yi sahur ba. In kai wannan ba kai sahur ba aksari, in dai ba ya zamanto ba, ko da gini kan magana din ce ta jumhurin malamai, sai ya zamanto an shiga kashi na biyu na rabin dare ne. To wannan yana daga cikin ababen da suke da alaka da wannan hadisi ne. Sannan kuma sai hadisi mai bi ma wannan. Malai ce an Aisha, an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, wa Ummi Salama, da kuma Ummu Salama radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda su biyu din, da Aisha da kuma Ummu Salama. Dan kowace ɗaya daga cikinsu suna daga cikin ummahatul mu'minin. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam matan shi iyayen mu'minai ne. In dai kana da imani, Aisha tana daga cikin iyayenka. In ko baka da imani, Aisha ba ta da alaka da kai. Da haka wanda kake ganin suke kahirtar da ita, suke zaginta, suna sukarta, wannan ya nuna ba sa cikin musulmai. Dan ɗa na gari ai haihe ga uwa, ba ɗan rana ba kamar yadda Bahaushe ke cewa, ko ɗan magariba baya zagin mahaifiyar shi. In gaji Bahaushe ya ce ɗan aihuwar rana ko ɗan aihuwar magariba, ba wai lokacin ba ne yake zargi, yana nufin wannan tantiri ne, baya da albarka. Irin wannan wanda yake zagi Aisha na ga albarka. Su da albarka sun yi hannun riga, sai dai in ya musulunta ya dawo su haɗu. Haka Ummu Salama tana daga cikin ummahatul mu'minin, tana daga cikin ummahat na al-mu'minin radiyallahu anha wa an sa'ir sahaba. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yudrikuhu al-fajr, alfijiri ya kasance yakan isko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa huwa junubun min ahli, yana da janaba, min ahlihi, wadda ya kusanci iyalin shi da ita. Min ahlihi, janaba ce ta kama shi, wanda min ahli, sanadiyar ya kusanci iyalin shi. Thumma yaghtasilu, bayan wannan sai yayi azumi, bayan haka sai yayi wanka kai, wa yasumu, kuma yayi azumi. Ma'anar wannan hadisi, yakan kusanci ɗaya daga cikin iyalan shi, ko yakan kusanci iyalan shi, ba za ya yi wanka ba har ya yi sahur, duk bai yi wanka ba, har alfijiri na biyu ya bullo bai yi wanka ba, har a yi kiran sallah duk bai wanka ba, sai in ya zo za ya yi sallah sai ya yi wanka sai ya je yi sallah. Kenan wannan abin da yake nuna shi ne mai kasancewar ka yi sahur da janaba, ko an yi kiran sallah na biyu kana da janaba, har ma dab da ana kusan sallah kana da janaba, sannan kai wanka ka je kai sallah, wannan baya taba azuminka, baya da alaka da azumi. Wannan baya taba azumi, baya da alaka da rusa azuminka. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma ummahatul mu'minin wanda suka yi kowa sanin irin waɗannan ababen a gare shi su ne matan shi. To kuma gashi sun ba da wannan labari. Hadisi ne wanda kuma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akai. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabus Siyam, babu sa'imi yusbihu junuban, da kuma babu ihtisali sa'im, babu ihtisal as-sa'im, wanda Imam Bukhari kamar da malamai suke cewa fiqhul Bukhari fi tarajumi, fiqhun Bukhari yakan bayyana gare ka ne a cikin babukan da yake mai yake kullawa. Kaga yanzu wannan hadisi ya kawo hujja shi kan cewa mai azumi na yin wanka. Wannan baya abin da ya bayyana cikin hadisin shine mai alfijiri ya keto kana da janaba. To ai in ya keto kana da janaba, yanzu ka zama to mai kenan. Da zarar alfijiri ya isko ka kana mai azumi kenan. Bayan alfijiri ya bullo sai kai wanka, ka kana da azumi ne mai kai wanka. Wannan shine fiqhun al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari yakan hidda fiqhu a cikin babi, yakan yi raddi a cikin babi, yakan ce wa qala ba'dun nasi, waɗansu mutane sun ce, Sai ka rasa da suwa yake. Shi yasa wani malami har bahasi ya kan wannan mas'ala, ya rubuta risala kan cewa, ko ya rubuta littafi wanda inda Bukhari yake cewa waɗansu mutane sun ce, wanda galibi malamai sukan ce da yan Hanafiya ne yake, yan Hanafiya ne yake ma irin waɗannan salon. To al-Imam Muslim kuma ya rawaito wannan hadisi din a cikin Kitabu Siyam shi ma, a babin da malamai suka yi matake da babu sihhati saumi man tala alaihi al-fajr wa huwa junub. Ko da yake hadisan asali hadisan guda biyu ne. Hadisin Aisha shine wannan da muka yi bayani a kai. Bukhari ya rawaito cikin Kitabu Siyam, babu sa'im yusbihu junuban, da kuma babu al-ightisal. Muslim ya rawaito cikin Kitabu Siyam. Amma hadisin Ummu Salama, Bukhari ya rawaito cikin Kitabu Siyam, babu sa'im yusbihu junuban, da kuma babu ightisal as-sa'im. A dai cikin babukan, kowanne daga cikinsu a cikin babukan ya kawo shi. Haka kuma Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabu Siyam. Da Ummu Salama da Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, dukkan su tarjuma su ta gabata a gare mu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yana cewa malaman musulunci sun tabbatar da jawazul akli wa shurbi wal jima' wa sa'iril ashiya, da sauran duk ababen da suka rage, ila tulu'il fajr, sai alfijir ya bullo. Duk abin da ka san ya halatta a yi, ya halatta ka yi shi idan ka buɗe baki. Duk abin da bai halatta ba ga mai azumi ya yi shi, wanda asali ya halatta ya yi, sai dai azumin ya hana shi ya yi shi, to idan rana ta faɗi ya halatta ya yi shi. Yana da ‘yancin ya ci, yana da ‘yancin ya sha, yana da ‘yancin ya yi jima'i da sauran ababen da suka halatta ga mai azumi, sai zuwa lokacin da alfijiri ya bullo. Wannan yana daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantar da mu. Kamar yadda yana daga cikin ababen da hadisin da yake karantarwa, wankan janaba. Wankan janaba wajibi ne, farilla ne, amma ba a gaggauce ba. Asali malamai suka ce al'amru lil fawr, asali kenan. Duk umarnin da aka yi ma, asali wajibi ne ka gaggauta zarta shi. Nassi ya zo a Qur'ani ya ce ayi kaza, nassi ya zo a hadisi ya ce ayi kaza. Duk abin da aka farillantar ma, to ana son ka yi shi ne da gaugawa. Wannan shine asali. Sai dai in wani dalili ya zo ya nuna a'a, abu kaza duk da yake wajibi ne ka yi shi, amma kuma shari'a ta baka izini kana iya ka jinkirtar. Kamar me? Kamar wankan janaba. Kaga yanzu daga bayan sallar isha'i in kana da janaba, in ka ga dama a farkon dare za ka iya kai wankanka, a tsakiyar dare za ka iya kai wanka, za ka iya ka jinkirtar ma har ana dab da me? Ana dab da sallah. Amma idan ya zamanto dab da sallah, kaga kai sallar jam'i ne wajibi ne. To da haka a wannan lokacin, lokacin da zai macewa, wanda idan baka yi wankan za ka rasa jam'i, to ya zama wajibi a gaggauce ka yi shi a wannan lokacin. Da haka annabi yana wankan janaba a farkon dare, yana yi a ƙarshen dare. Kamar yadda wannan matsalar mun tattauna ta a baya, da kuma muka hadisin Aisha wanda yake nuna cewa abin akwai sauƙi a cikin shi, akwai yalwa. Kamar yadda wannan hadisin kawai ta ce yusbihu yudrikuhu al-fajr wa huwa junub thumma yaghtasil wa yasum. Wannan malai suka ce ya shahi azumi na farilla, ya shahi azumi na nafila, duka ɗaya ne. Ya shahi azumi na farilla da kuma azumi wanda yake na me, wanda yake na nafila. Kamar yadda wannan hadisin yana karantar da mu cewa sabon annabi daga cikin mata, kamar matan shi, galibi za a ga sunnonin rayuwar annabi na cikin gida sallallahu alaihi wasallama, galibi mutane biyu suka rawaito shi, da matan shi da yan aikin shi masu yi mai hidima, irin su Anas ibn Malik da kuma matan shi. To musamman ababen da suka yi zama ɓoye, kamar irin janaba, wanda alaƙa ce ta tsakanin mutum da Iyalin shi. To wannan za ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi rawaito shi, kamar irin yadda yake wankan janaba da sauransu. Sannan kuma malamai suka ce wannan yana nuna cewa ya halatta ababen da asali ana jin kunyar ambatonsu, kana iya ka gaye su a wajen neman fatawa ko a wajen ba da ilimi. Sai dai kullum ka yi ƙoƙarin sakayawa ko aiki da lafuzzan da sun yi bayyana da sun yi nuna kana jin kunya. Kamar mutum ya dinga sakayawa tare da cewa kuma jama'a za su fahimci abin da yake nuhi. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin dalilai na shari'a. Idan Annabi ya aikata wani aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan na nuna ayyukan Annabi asalinsu dalili ne na shari'a. Sai dai ababen da yake wanda asali ba babi ne na ɗabi'a, babi ne na kamar wanda dole ne mutum ya yi su. To hatta ababen da Annabi ya yi su a babi na jibilla ko a babi na al'ada, su da kansu malaman usulul fiqh suna da maganganu a kai. Kamar abin misali, Annabi yana yin shi a babi na me? Na al'ada. Kai sai ka yi shi don koyi da Annabi. To malamai suna ganin cewa za a baka lada. Muna fahimta? Za a ba mutum lada. Kuma asali cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-istihbab, mustahabbanci. Asali aiki ba umarni ba, asalin aikin Annabi sunna ce mustahabbiya. Sai in dalili ya bayyanar da me? In dalili ya bayyanar da cewa sunna ce wadda take wajiba, ta wajibi ce. Da haka ne da maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya gani ya tabbatar, waɗannan dukkan sunnoni ne. Shi yasa yana daga cikin al-inhirafatu zahira, karkacewa na zahiri wanda musulmi yakan yi bakin ciki da su, maganganun da Dr. Ahmad yake yi ko yayi dangance da lokacin da Annabi ya zo rasuwa sallallahu alaihi wasallama, da ya ce masahabbai su kawo abin rubutu, ya yi waɗansu maganganu ƙazamai waɗanda ko yau mutum ya shiga musulunci bai kamata a ce ya waɗannan maganganu ba. Ballantana mutumin da wai yana digiri 3 a musulunci. Shi yasa mu Ahlus sunna babu wata kara da muke maka dan babanka ya zama Ahlus sunna ko babanka babban malami ne, shikenan sai a barka kai tashar holiyarka. Wallahi hanyar baban shi da hanyar shi ba ɗaya ba ne. Dan irin yadda yake rosa sunnoni a yau, za ka yi mamaki a ce wannan mutumin mahaifin shi Ahlus sunna ne, ko kuma wai shi yana kiran kanshi Ahlus sunna. Za ka yi mamaki. Mahaifin Ahlus sunna ne, babu shakku kan wannan. To amma shi dan ya zo ya hau kujerar uban, da ba dan wannan darajar ta kujerar mahaifin da yake ci ba, da a ce misali dan wani gida ne, wataƙila da ba wanda zai sani shi, amma albarkacin darajar mahaifin ne yake ci. Waɗansu mangane da zindiƙanci da kahirci ba wanda baya yi, maganganu na kahirci. Yanzu kaga cewa ya ce wa yana daga cikin sharri wanda ya faru a cikin al'ummar nan, wai tattauna ma matsalar Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba. Dan mi zaka ce wai ba halitta ba ne? Kawai kai tawakkufi. Matsalar da sanadiyyar ta waɗansu malamai sun rasa rai, waɗansu sun yi kurkuku, waɗansu an azabtar da su, waɗansu an hana musu albashi kanta. Kai dan kana hatsabibi a yau ka zo ka zauna ka ce wai waɗannan maganganu nasu ma duk sharri ne. Kawai kai tawakkufi. Wai me dalili? An tambaye ka wai Maliku bai sani ba, kai ma ka ce baka sani ba. Alhali fatawar Imamu Malik, Imam Malik ce duk wanda ya tawakkufi aka tambaye shi Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba, kai tawakkufi, ya ce ka zama kahiri. Fatawar Maliku kenan, yana cikin shari'a ta Imam al-Ajurri. To amma sai ga wai kuma in ka zo kana yin wannan, sai wani ya ce a kawai ai ya kamata a dinga a kira shi gehe a mai nasiha. Shi a gehe ya magana, ba cikin al'umma ya bayyanar ba. Sannan wane ne ma ya ce ka hayin mutum raddi sharadi ne sai a mai nasiha? Man azhara al-munkara wajaba al-inkaru alayhi. Duk wanda ya bayyana da banna wajibi ne a mai raddi. In baka so a yi maka raddi, kada ka bayyana da banna. In ka yi ta a kasuwa, sai a yi ma raddi a kasuwa.
In ka yi ta a talbiji, a yi ma raddi a gidan talbiji. Kamata dinu to da yadda ka ci bashi haka zaka biya. Haka ya kalli hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffantar da su da bola. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan mutumin ya kamata ɗalibai ilimi su daina wahalar da kansu a wajen sauraron shi. Ku nemi malamai waɗanda amintattu ne, masu ilimi, wanda manyan malamai sun shayar da iliminsu, al'umma ta yarda da imaninsu da iliminsu, ku saurare su, ba irin waɗannan shirmamu ba. Ya zo ya tabbatar da aqidu na mu'tazilanci, inkarin sihiri da ƙaryatar da hadisai a Bukhari. Hadisin da Ibn al-Qayyim yake cewa duk malaman hadisi babu mutum ɗaya da ya soke, sai ka je yana rushe shi, ya ce ƙarya ne, ba ma wai mai rauni ba, ya ce ƙarya ne. Kamar hadisi an yi ma Annabi sihiri, kamar hadisi an yi ma Annabi sihiri, ƙarya ya ƙaryatar da wannan hadisi. Hadisin da Ibn al-Qayyim yake gani cewa babu wani malamin hadisi da ya taɓa sukar shi a duniya. Kaga irin waɗannan baya halatta ga musulmai su shiru da inkarin aljini yana shiga shi. Shi yasa ƴan bana bakwai ɗin wannan garin da suka ji waɗannan kasuwa suka fara yaɗa, wai ga Dr. Ahmad ya ga irin maganar su. Wai Dr. kai yanzu ka rasa cikin addini wanda zan ma hujja sai Dr. Ahmad. Waye Dr. Ahmad? Shi ne zan ma hujja cikin addini. Mutum ya zo yana rosa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zo kana mai ƙaraurawa, ka zamanto mai ɗan amsa shata. Wallahu ta'ala musta'an. Da haka malamai da dama suka yi taimai raddi tun daga can cikin malamai na Najeriya da abin da ke kama da haka. Wani zai ce to mu ina ta shahe mu? Sosai ta shahe mu. Ba sunna ya taba ba? Tunda ya taba sunna ya taba mu. Sannan kuma bugu da ƙari, kaga yanzu ga me? Ga waɗannan wasa'il, kafofin nan na yaɗa bayanan zamani. Yana wannan shirman sai ga wani ya hau da Facebook, wani ya turo a WhatsApp. To kaga kenan dole a tsaya ne, dole ne a tsaya a yi wa mutane bayani cewa mutumin nan wa mahaifin shi Ahlus sunna ne, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Haka wannan hadisi yana daga cikin matsalolin da malamai suka tattauna game da shi. Akwai hadisi na Abu Huraira wanda yake cikin Sunan Ibn Majah, kuma hadisi ne sahihi, wanda Abu Huraira ya kasance yana fatawa cewa duk wanda alfijiri ya keto ya isko ka kana da janaba, to azuminka ya lalace. Kuma ya ce fatawa ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya daga hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da wannan malamai suka yi ta bin diddigin wannan hadisi din ta ɓangaren inganci, suka ce ya inganta, amma to ina ma'anar wannan hadisi na Abu Huraira? Da haka waɗansu malamai suka ce wannan hadisi na Abu Huraira a harkon al'amari ne, a harkon al'amari ne. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shahe wannan doka, ya shahe wannan doka. Shi yasa Ibnu Abi Shayba ya rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyab ko Sa'id ibn al-Musayyib, kakan ya ce Ibn al-Musayyib ko Ibn al-Musayyab, yana gayin cewa Abu Huraira lokacin da hadisin nan na Aisha da hadisin Ummu Salama suka isa gare shi, taraja'a, sai ya bar waccan fatawar tashi, ya dawo yana ba da fatawa da wannan hadisi na Aisha da na Ummu Salama. Shi yasa Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar yake cewa wa qad ittafaqa al-ulama, malaman musulunci sun yi ittifaki ala al-amali bi hadisi Aisha, kan cewa za a yi aiki ne da hadisin nan na Aisha wa Ummi Salama da kuma hadisin Ummu Salama, wa adami al-amali bi hadisi Abi Huraira, da kuma cewa ba za a yi aiki ba da wannan hadisi din na Abu Huraira radiyallahu anhu. Fi zalika, hadisin Abu Huraira da ya zo cikin wannan matsala ne, ya ce wa yu'ayyidu zalika, abin da ke ƙara ma ittifaqin malamai ƙarhi, anna Aba Huraira radiyallahu anhu nafsahu qad raja'a an fatwahu ila qawlihima. Abu Huraira shi da kanshi ya bar wannan fatawa din tashi, ya dawo yana aiki da wannan hadisi na ummuna Aisha da kuma ummuna Ummi Salama radiyallahu anhum ajma'in. To a nan akwai wata matsalar da ya kamata ya zama mu tattauna ta.
Shine dangance da menene hukuncin da mutum zai taso daga kwana yana da azumi sai ya zamanto yayi mafarki. Me hukuncin wannan azumi din nashi? Wannan matsala amsar ta shine azumin shi yana nan, ba abin da ya shafi azumin shi. Wannan kun saɓani babu tsakanin malamai, kamar yadda Imam Nawawi yake cewa cikin Al-Majmu' ya ce idza ihtalama, da mutum zai yi maholki yana da azumi, fala yuftir, to wannan bai rusa azumin shi bil ijma'i, da ijma'in malamai, li'annahu maghlubun, saboda mutum ne wanda yake an rinjaye shi, ma'ana ba da son shi ba ne. Kaman tarat zubabatun fa waqa'at fi jawfihi bighairi ikhtiyari. Misalin irin wannan mutumin kamar misalin mutum ne wanda kuda, kana da azumi kana magana sai kuda ya shige ma ba tare da zaɓin ka ba, ka haɗe shi ba tare da son ka ba. To ga wannan me wannan baya taɓa azumin ka. To haka da mutum zai yi mahalki yana da azumi, babu komai a kan shi. Kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya nakalto wannan ittifaki na malamai shi ma, cewa malamai sun yi ittifaki cewa idan mutum ya yi mahalki yana da azumi, azumin shi baya lalacewa. To sai hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. An karbo daga Abu Huraira radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa man nasiya, duk wanda yayi mantuwa, wa huwa sa'imun, wannan jumla ce haliya, a halin yana azumi, fa akala, sai ya ci abinci, wannan abincin kaɗan ne ko mai yawa, au shariba, ko ya sha ruwa, ko ya sha wani abin da ake sha kaɗan ko da yawa cikin mantuwa, falyutimma sawmahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyutimma sawmahu, ya kammala azumin shi, ya cika shi, kada ya yanke shi. Fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Wannan gara basa ce, Allah ne ya ciyar da kai kuma ya shayar da kai, Allah ne ya maka kyauta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin kitabu sawm, babu sa'imi idza akala aw shariba nasiyan, da kuma cikin kitabul aymani wan nuzur, babu idza hadatha nasiyan fil ayman, wa qawli Allah ta'ala wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi, wa qala la tu'akhidhni bima nasitu. Haka Imam Muslim ya rawaito a cikin kitab as-siyam. Ma'ana dai wannan hadisi ne wanda yake hadisi ne muttafaqun alayhi, malamai sun yi ittifaki akan shi. To wannan hadisi fiqhun da yake karantarwa, babban matsalar ita ce me hukuncin mutunan da ya ci ko ya sha yana da azumi a cikin mantuwa? Wannan matsala ce wadda malamai suka tattauna ta, suna da saɓani a kai. Al'a'immatu thalatha, manya-manyan malaman musuluncin nan guda uku, da al'imamu Abu Hanifa, da al'imamu Shafi'i wanda ɗalibi ne na al'imamu Malik, da al'imamu Ahmad wanda shi kuma ɗalibi ne na al'imamu Shafi'i, mazhabinsu sun tayi akan cewa azuminka yana nan daren daƙam, ba abin da ya shaye shi. Azuminka yana nan lahiyayye, ba abin da ya shaye shi, babu ramko kuma a kanka, kuma babu kafara a kanka. Amma al'imamu Rabi'a da ɗalibin shi al'imamu Malik rahimahullah ko kuma rahmatullahi alaihima sun tayi akan cewa azumin ka za ka ramka shi. Malikiya wannan har yanzu shi ne kuke gani a cikin littafin malikiya ko idan ka karanta ko da a su risala da sauransu, za a ce me za ka cika azumin, babu zunubi a kanka, amma za ka yi ranko. Muna fahimta? Duk malaman sun yi ittifaki cewa babu zunubi a kanka. Sannan hatta 'yan malikiya sun yadda da cewa idan azumi ne na nafila babu komai a kanka. Da haka su sun ɗauki hadisi suka ce hadisi ne yana magana kan me? Yana magana ne kan Azumi na nafila. To aka ce ai annabi ya ce falyutimma sawmu, ya cika azumin shi. Suka ce eh, ai mu ba mu ce ba zai cika ba, zai cika amma zai ramka. Mun fahimta? To kaga tun daga cewa za yi ramko, tun daga cewa azumin na nafila ne kadai banda na farilla, waɗannan maganganu ne wanda ba su da inganci, maganganu ne wanda ba su da inganci. Da haka ra'ayin malikiya ra'ayi ne mai rauni, kuma ba akan wannan ba mafi yawan malamai fatawarsu take. Kuma hatta a nan ƙasar, a wannan ƙasar za ga galibin malamai musamman na sunna ba akan wannan fatawarsu take ba. Waɗansu yasa za ga yana daga cikin abin da suke aibata mu da shi, su ce muna saba wa malikiya, muna saba wa maliku. Kaji wani ya ce nahnu khaliliyuna in dalla dalalla, in ya bata ma wai sun bata. Duk abin da khalili ya kawo shi kenan. In ka hadisi ya ce kana tsammanin khalili ko maliku ba su san shi ba, ai sun san da shi suka saba mai. Kalla wa hasha, Imamu Malik bai taba saba ma hadisin annabi da gangan abadan. In ga maliku yayi fatawa, fatawar shi ta ci karo da wani hadisi, to ka tabbatar ko bai san hadisin ba, ko ya san shi amma bai inganta ba ne a wajen shi, ko kuma akwai wani abu, wani hadisin da ya yi shi karhi a wajen shi. Amma haka kawai Imam Malik bai saba ma hadisi. Haka su manya-manyan malaman malikiya, babu wani malami na Allah, malamin ƙwarai, wanda da gangan ya ga hadisi annabi ya watsi da shi abadan. Shi ya zaka suna ce idza sahha alhadithu fa huwa madhhabi. Ashe kaga saba wa maliku ba mu ne muka fara ba. Yanzu Imam Shafi'i mun ga ya saba Malik kan wannan fatawa, tare da cewa ɗalibin shi ne kai tsaye, babu wani tsakanin Maliku da Shafi'i. Ya zo ya koyi Muwatta wajen Imam Malik, amma kuma ya saba mai. To abin da mu aqidar mu take karantar da mu shine malamin musulunci komi girman shi, kai ko sahabi ne, kai ko Abubakar Siddiq, da za a samu fatawar shi da ijtihadin shi wanda ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce radiyallahu an Abi Bakr, Allah ya kara ma Abubakar yarda, Allah ya gafarta mai, amma wannan fatawar za mu bar ta, za mu yi riko da maganar annabi. Saboda a duk faɗin Qur'ani ba wanda Allah ya turo muna sai wa? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan da Abubakar da Umar da sahabbai da tabi'ai da su Maliku da Shafi'i da su Abu Hanifa, dukkan su suwa suke ƙoƙarin bi? Annabi da suke ƙoƙarin bi. Da haka su suna da uzuri, amma kai da kaga dalili ka kibi baka da wani uzuri. Ko malikun bari'un minka, ba kai babu Imam Malik, shi ma ya baranta daga gare ka. Dan ya ce mai idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi, in dai hadisi ya inganta to shine madhhabi na. Kuma ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama ana basharun ukhti'u wa usib. Yace ni dan adam ne, ina kuskure ina yin daidai. Malamai suka ce ka dubo wani abu, Imam Malik kuskuren ma ya fara gabatarwa. Yace ukhti'u, ina kuskure, wa usibu, ina yin daidai. Da haka fanzuru fi ra'ayi, ku binciki ra'ayina, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fa khudhu bihi. Duk abin da ya dace da Qur'ani da sunna fa khudhu bihi, ku yi riko da shi. Yanzu Dr. Ahmad ɗin nan da muka yi magana akan shi, yana daga cikin bala'o'in shi. In yi aka kama hadisi ko da yana Bukhari, sai ya ce Maliku bai aiki da shi ba. Ko ya za a yi a ce hadisi ne dan Madina amma Maliku bai rawaito shi ba kuma a ce ya inganta? Wai wane ne ya gayi cewa sai Maliku ya rawaito hadisi sannan yake zama ingantacce? Wa ya sa wannan sharadin? Ba wanda ya sa wannan sharadin. Ba sharadi ba ne a ce hadisi dole sai Maliku ya rawaito shi, ba sharadi ba ne. Sannan Maliku ba dukkan hadisan annabi ya sani ba sallallahu alaihi wasallam. Shi da kanshi lokacin da khalifa ya kira shi ya ce Maliku, tunda ka rubuta Muwatta, tunda ka rubuta Muwatta, me yasa ba za mu maida shi bai zama to kundi na musulmai? Ya ce a sabban annabi sun yaɗu a duniya, hadisan annabi sun yaɗu a duniya, akwai waɗanda mu ba mu san su ba, ba mu ji su ba. Da haka a bar mutane kawai su yi aiki da sunna ba tare da an ƙayyade musu Muwatta ba. Maliku yake ganin wannan. Amma kai dan bana bakwai ka zo kana waɗannan maganganu. Haka za ka ce irin inkarin zuwa annabi Isa, ya ce annabi Isa baya zuwa, baya dawowa. Alhali ga hadisai ingantattu kololuwar inganci wanda suke nuna annabi Isa zai dawo. Fa na'udhu billahi min al-hawa wad dalal.
Da haka idan muka dubi wannan hadisin karan kanshi, yakan yi wa malamanmu na Malikiya da ke cewa nafila ake nuhi, yana musu raddi. Saboda mi annabi ya ce? Man nasiya wa huwa sa'imun. Kaga sa'imun ɗin nan nakira ce. Sannan fi siyaqi me? Ashar. Man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba. Kaga siyaqi ne na sharadi. Wanda duk koma wane ne, in dai ya ci ko ya sha yana da azumi cikin mantuwa, falyutimma sawmahu. To kaga an nakira fi siyaqi shart, malamai suka ce tufidu me? Al'umum, tana fa'idantar da umumi. Da haka kaga azumin nafila ya shiga ciki, azumi na farilla ya shiga ciki. Sannan bugu da ƙari, akwai hadisi ingantacce wanda al-Imam Ibn Hibban da al-Imam al-Hakim da al-Imam ad-Daraqutni da al-Imam al-Baihaqi duk sun rawaito shi. Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da cewa wannan hadisi hadisi ne wanda ana kawo hujja da shi, hadisi ne hasan a cikin Irwaul Ghalil da kuma at-Ta'liqatul Hisan akan Sahih Ibn Hibban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man aftara, duk wanda ya buɗe baki fi shahri Ramadan, kaga nan ya kayyade me? Fi shahri Ramadan. Wanda nan baka da wani fassara da zaka yi mai ka ce nafila ce, tunda a cikin azumin, a watan Ramadan babu nafila. In kaga mutum yana nafila ga azumin Ramadan, ya bar azumi farilla yana nafila, hada jahil, sai dai in jahili ne mutum. Sai ya ce nasiyan, ya ci, ya buɗe baki a cikin azumi cikin mantuwa, fala qada alaihi, babu ramko akan shi, wala kafara, kuma babu kafara akan shi. Da haka wannan hadisin ya gama magana. Shine wani daga cikin 'yan tada jijiyoyin wuya kan Malikiya. Da wannan matsala ta taso, wani daga cikin wa'inda yake ba su fatawa ya gai wannan magana, sai aka ce mishi ai ga hadisi, sai aka karanta mai shi wannan mabiyin nashi, aka karanta mai wannan hadisi. Sai ya ce to ai amma malamin su ba haka yi musu fatawa ba. Sai ya kira malam din, ya ce malam, amma ga wani hadisi an karanta mu. Ya ce a sabin hadisan nan, wai wannan hadisi ne sabo. Wato al'ummar nan akwai mutane iri-iri a ciki, wai waɗannan hadisan su ne sabi. Wallahu ta'ala al-musta'an. Duk da yake ina sa ran ya canza yanzu, ba shi malamin ba irin kan halin shi na da yake ba. Da haka hatta daga cikin tabi'ai irin su Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri da irin su Mujahid ibn Jabr, ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, dukkan su fatawar shi shine mai idan mutum ya ci ko ya sha ko ya rosa azumin shi bisa kan mantuwa, ya ci ko ya sha, to wannan babu kafara ko ramko akan shi. Haka kuma yana daga cikin matsalolin da ya kamata duk wani musulmi ya sani cewa asali haramun ne, bal ba haramun kaɗai ba, kabiratun min kaba'ir dhunub, babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai musulmi ya karya azumi da ganga. Wannan zunubi ne babba daga cikin manya-manyan zunubai. Ya tabbata cikin Sunan Kubra, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin kwana, yana cikin barci, sai Allah ya gwada mai waɗansu mutane yana musu azaba. Daga ciki akwai mutanen da Annabi ya ce ya ga an rataye su da jijiyoyin cinansu. Wannan babban jijiya wadda take saman diddigenka, ya ce ya ga waɗansu an rataye su da wannan jijiyar, sannan bakinsu nan ƙasa ga muƙen an cage shi, ana musu azaba kenan. Annabi ya tambaya, man haula, su wane ne waɗannan? Aka ce mishi waɗannan su ne waɗanda ke buɗe baki lokacin shi bai yi ba. Ba wai ba su azumi ba, a irin waɗanda sukan sha ruwa azumi bai ba, lokacin azumi, lokacin ajiye azumi bai ba, suna karye azumi kenan. Wannan ba ana zancen wanda baya azumi. Shi wanda baya azumi a wajen malamai sharrun minaz zani. Zunubin shi ya wuce zancen a ce abin da ya yi kama da haka. Bal Imamu Zahabi ya ce malamai suna tugumar musuluncin mutunan da ba gaira ba sabab da gangan ya ƙi azumi. Irin kattin banzan nan za a gani suna yawo suna cin abinci Abin da ke gaba da haka. Shekul Islam Ibn Taymiya, kamar yadda yake a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa idan mutum ya buɗe baki da gangan cikin watan azumin Ramadana, yana mai halattar da buɗe bakin, ya ce wa ya ce dole ne sai ya azumi, ya halatta a buɗe baki, kuma ya san da Allah ya haramtar da buɗe baki din, ya ce to wannan mutumin wajaba qatlu, ya yi ridda, wajibi ne a kashe shi, gwamnati ta tsayar da hukuncin ridda a kan shi, sai dai in ya tuba ya dawo. Amma idan ba ya halartar ba ne, ya yi ne a babi na fasikanci kawai, ya san da azumi farilla ne, amma kuma ya buɗe baki, ya ce to irin wannan shi kuma uqiba, za a kama shi a ladabtar da shi, a yi mai uquba da gwargwadon abin da shugaban musulmai yake gani. Amma idan jahili ne, bai san ba cewa baya halatta a buɗe baki, kamar misali mutum ne sabon shigowa musulunci, to irin wannan za a sanar da shi cewa wannan buɗe bakin da ya yi kuskure ne. Insha Allah ta'ala za mu kwana nan, a darasi mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.